Kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa zanga-zangar tsadar rayuwa da aka shirya gudanarwa ranar demokaradiyya a Najeriya ta ƙi yin armashi duk da alwashin da masu shirya ta suka yi. Jami'an tsaron Masar sun kaddamar da wani samame kan bakin da ke neman wucewa zuwa ƙasashen duniya ta wannan ƙasa. Masu aikin ceto sun zakulo gawawwaki sama da 200 da hatsarin jirgin saman Indiya ya ritsa da su da sanyin safiyar yau. Ta madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Najeriya ta ware ranar 12 ga watan Yunin kowace shekara a matsayin ranar dimokuraɗiyya. Inda a yayin da gwamnati ta shirya abubuwan da za ta gudanar don bikin wannan rana, kazalika su ma ƙungiyoyin matasa sun shirya gudanar da zanga-zangar lumana don nuna rashin gamsuwa da mulkin shugaba Tinubu. To sai dai jami'an tsaro sun hana abin yiwuwa. Ga dai wakilinmu Muhammad Sani Abubakar daga Abuja da wannan rahoto.
Jiniyar da ake ji ba wani abu ba ne illa jami'an tsaro da ke sintiri don tabbatar da babu wata zanga-zangar da ta gudana yau a Abuja. Ga abin da ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya zanga-zangan, Comrade Yahaya M. Abdullahi, ya shaida mun.
Mu ma kanmu abin ya ɗaure mana kai a wannan rana ta dimokuraɗiyya, a ranar 'yancin ɗan adam, sai ya zamanto mu kuma an tauye mana namu 'yancin. Inda muka fito muka samu jami'an tsaro sun rufe ko ina, ba ma san abin da za ta kai ga har a sake zubar da jini kamar yadda aka saba yi a baya.
Shi ma Deji Adeyanju na cikin jagororin zanga-zangan, ga kuma abin da yake cewa.
Jami'an tsaro sun fito zai hana 'yan kasa su zo su fita su yi zanga-zanga wanda sun riga sun shirya tun sati 2 da suka wuce, don saboda suna ganin duk abubuwan da gwamnati take yi ba daidai ba ne. Yanzu kana Eagle Square, gwamnati APC ɗin nan ba sa jin tarbiyyar demokratiya, ba sa son mutane su faɗa ra'ayinsu.
Ko me doka ta ce kan 'yancin zanga-zangar lumana? Sai barista Ishak Adam ya ce.
Nigerian 99 Constitution wanda aka yi mai gyaran fuska ya baiwa 'yan ƙasa dama su yi zanga-zangar lumana, kuma yana cikin haƙoƙi da ake kira natural law, wato abu ne wanda yake saboda matuƙar muhimmancinsa kowace ƙasa, ko da ba mulkin demokaradiyya take ba, to suna da irin wannan dokar.
Wasu mutanen da na tuntuɓa sun nuna gamsuwa da abin da jami'an tsaro suka yi da cewan dole a guji duk abin da zai tada zaune tsaye. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To har yanzu muna batun na Najeriya, inda har-hare da kashe-kashe da suka faru cikin mako guda kadai a wasu ƙauyukan jihar Filato da ke tarayyar ƙasar ya yi sanadin mutuwar mutum akalla 41 tare da jikkatar wasu da dama. Rahotanni sun ce mahara sun ƙone ɗaruruwan gidaje, sannan ɗaruruwan mutane ne suka tsere domin neman mafaka a sassan ƙasar. To farmakin da masu ɗauke da makamai ke kaiwa na faruwa ne cikin daddare ko kuma ta hanyar kwanton ɓauna, musamman wanda ke faruwa tsakanin manoma da makiyaya da ke zargin juna. Kuma yankunan da abin ya shafi, wato ya fi shafa, sun hada da ƙananan hukumomin Basa, Riyom, Bokkos da Mangu da ke jihar Filatan. Ci gaba da rufe iyakar ƙasar Benin da jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar na ci gaba da takurawa jama'ar ƙasashen biyu da taɓarɓarewar harkokin kasuwanci da shige da fice da ke tsakanin waɗannan ƙasashe da suka daɗe suna mu'amala cikin sauƙi. Ga rahoton Ibrahim Malam Cillo ɗauke da wata dangane na wannan batu.
Daukacin masu shiga da fita tsakanin ƙasashen biyu na ji a jikinsu a game da wannan mataki na ci gaba da garkame iyakokin ƙasashen. Isufu Mai Daji da aka fi sani da sunan Dan Kongo, mai sana'ar fitan kaya ne a tsakanin ƙasashen biyu, ya bayyana mana irin halin matsin da suke ciki.
Ba mu da wani boda da ya wuce bodan Gaya tsakaninmu da ƙasar Nijar, da an kalo da kayanka daga port ɗin Kwatano zuwa kwana 2 kayanka na Gaya. Kana bukatan shi kayanka ma zuwa Kano ne kin sati ɗaya, in ya jima kwana 10 kayanka na nan Kano. Saboda rufe bodan sa mutane cikin kakanikai.
Ko su jama'ar da ke zaune a ɓangaren ƙasar jamhuriyar Nijar, musamman garin Gaya da ke matsayin wata babbar mahaɗa tsakanin ƙasashen biyu, sun ce suna ji a jikinsu domin irin kuma bayan da suka fuskanta a tsawon lokacin da aka ɗauka iyakar a kulle. Alhaji Musa Ibra mazaunin garin Gaya ne, bayyana fatan su yayi.
A ƙashin gaskiya mu nan Gaya inda abin da muke so ne a ga juna dai tsakanin magabatan ƙasan biyu a samu mahuta. Daga can ɓangaren nasu da mu nan kin gaskiya ana cikin mawuyanci hali na kasuwanci da kuma je ka komo. Roƙon da muke a ga juna tsakanin magabatan ƙasashen biyu a san me ke hana ruwa gudu a magance shi, amma a gaskiya fatanmu shine a buɗe wannan boda.
Babban fatan da 'yan kasuwa da masu sufuri da ma jama'ar ƙasashen guda biyu ke yi shine na ganin ranar da za a sake buɗe wannan iyaka mai ɗimbin amfani ga jama'a. Ibrahim Malam Cillo, RFI Hausa.
Majalisar Ministocin Mali ta amince da kudurin dokar da ta baiwa jagoran mulkin sojin ƙasar Janar Assimi Goita damar yin wa'adin shekaru 5 akan mulki daga shekarar 2025. Wa'adin da za a iya sabantawa ba tare da an gudanar da wani zaɓe ba. Ga Michael Kuduson ɗauke da bayani a kai.
Majalisar Ministocin Ƙasar ta Mali, wadda jagoran gwamnatin sojin ƙasar ya naɗa, ce ta sanar da haka a wata sanarwa, inda ta ce daga wannan shekara ta 2025 Janar Assimi Goita zai fara wa'adin mulki na shekaru 5. Yanzu majalisar za ta gabatar da wannan mataki nata ga majalisar dokokin wucin gadi wadda gwamnatin ƙasar ta naɗa a shekarun 2020 da 2021 bayan da ta ƙwace mulki. A watan da ya gabata, Janar Assimi Goita ya yi umarnin rushe jam'iyyun siyasa a ƙasar da ke yammacin nahiyar Afirka, duk wada alkawarin miƙa mulki ga farar hula da ya yi a shekarar da ta gabata. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da jagororin mulkin sojin ƙasar ke kira ga al'umma su ba su goyon baya a cikin yanayi da ƙalubalen matsalar tsaro da ta yi wa ƙasar da baibayi. Tun a shekarar 2012, Mali ta fada cikin matsalar tsaro sakamakon ayyukan 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi da ke da alaka da Alka'ida da IS da kuma sauran ƙungiyoyi masu aikata muggan laifuka.
Wani rahoton binciken kwakwab na haɗin gwiwa da Forbidden Stories, iStories, Le Monde da France 24 da kuma Radio France International suka gudanar ya gano cewa sojojin haya na kamfanin Wagner na Rasha sun cafke ɗaruruwan fararen hula tare da azabtar da su a ƙasar Mali. To nan mahukuntan Chadi na ci gaba da tsare Ovie Modoji, mamallakin jaridar Le Pays da ake bugawa a ƙasar kuma wakilin Radio France International a birnin N'Djamena, bisa zargin yin karan tsaye ga sha'anin tsaro da kuma haɗa baki da wata babbar ƙasa don cutar da Chadi. To sai dai sakataranta ta ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar, wato Sach Manas, ya buƙaci a gaggauta sakin Modoji da kuma sauran 'yan jaridu biyu da aka kama lokaci ɗaya tare da shi.
Au niveau de l'UJT, nous ne pouvons pas être soulagés tant qu'ils sont encore en prison. Ça demeure une injustice parce que du moment où nos confrères n'ont jamais commis un acte délictuel, on ne peut pas les garder en prison pendant autant de mois.
A game da wannan ƙungiyar UJT, hankulanmu ba za su taɓa kwantawa ba matuƙar ana tsare da su. Muna kallon cewa ci gaba da tsare su abu ne da ya saɓa wa doka, saboda ba wani laifi da suka aikata da zai sa a jefa su gidan yari.
Donc l'UJT ne peut pas s'arrêter seulement au niveau du soulagement. Nous voulons qu'ils soient purement et simplement libérés et quoi qu'il se passe, qu'on puisse les recevoir, les convoquer au tribunal en tant qu'homme libre qui comparaissent libre devant un juge.
Abin da muke so a nan shine gaggauta sakin su. Daga nan kuma idan akwai buƙatar jin wani ƙarin bayani sai a gayyace su gaban kotu don amsa tambayoyi, amma ta hanyar bin ka'ida a maimakon hanyoyin da ake bi domin kamawa da kuma tsarewa.
On ne comprend plus comment nous fonctionnons ces temps-ci. Les médias tchadiens sont sur une ligne de crête.
Wannan lamari ne da ke ƙara tabbatar da cewa kafafen yaɗa labarai a Chadi suna aiki ne a cikin yanayi na fargaba, saboda yadda a kowace safiya ma'aikatan yaɗa labarai ke cin karo da sabbin matsaloli akan ayyukansu.
Tous les professionnels qui sont dans ce pays qui s'aperçoivent chaque jour que les espaces de liberté, surtout celle de la liberté d'expression et de presse, se rétrécissent comme peau de chagrin. Donc nous créons vraiment tribunal en tant qu'homme libre qui comparaisse libre devant un juge.
Muna fargabar cewa akwai wata ɓoyayyar manufa dangane da kamen da ake yi wa abokan aikinmu.
On ne comprend plus comment derrière cette arrestation de nos confrères.
To a nan shugaban Togo Faure Gnassingbé na fuskantar matsin lamba bayan daƙile zanga-zangar da gwamnati ta yi na yin murabus saboda sauye-sauyen da aka samu a kundin tsarin mulkin ƙasar wanda zai iya bashi damar ci gaba da riƙe madafin iko har ƙarshen rayuwarsa ko kuma idan ya sauka don raɗin kansa. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Jami'an tsaro a Masar sun kaddamar da samame a kan baƙi 'yanci rani waɗanda mafi yawansu 'yan asalin ƙasar Sudan ne da ke neman aiki ko kuma sauke kan hanyarsu ta wucewa zuwa ƙasashen duniya. Ga Aisha Shehu Kabara ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da kasancewar babu wasu cikakkun alƙaluma dangane da yawan 'yan Sudan da ke rayuwa a matsayin 'yanci rani a Masar, amma ta la'akari da yadda suke ƙaruwa kusan a kowace rana ta Allah, wannan ya sa mahukunta suka ƙaddamar da wannan sumame a kansu. A tsawon shekaru dai Masar ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da 'yan Sudan ke zuwa domin neman aiki. To amma dai a mafi yawan waɗanda ke shiga ƙasar a halin yanzu, yaƙin basasar da ake fama da shi ne ya tilasta masu barin Sudan. Sai dai mahukuntan ƙasar Masar sun ce akwai wasu mutane da ke amfani da wannan damar domin shigar da safarar 'yanci rani daga Sudan zuwa Masar, da ma waɗanda ake wucewa da su zuwa Libya ko kuma taimaka musu domin zarcewa zuwa Turai. Daga lokacin da yaƙin basasa ya ɓarke a shekarar 2023 a Sudan ya zuwa yanzu, ba wai Masar kawai ce ke fama da kwararar baƙi daga ƙasar ba, domin Jalal Ibrahim, shugaban hukumar hana 'yanci rani shiga Libya, ya ce daga watan Janairun bana zuwa yanzu an samu shigar baƙi daga Sudan zuwa ƙasar da adadinsu ya kai aƙalla 25,000.
To nan iyalan tsohon shugaban Zambia Edgar Lungu wanda ya mutu a makon jiya sun ce ya bayar da umarnin cewa magajinsa Hakainde Hichilema kada ya kasance kusa da gawarsa. A ranar Laraba ne gwamnatin ƙasar ta yi shirin mayar da gawarsa zuwa gida, amma hakan bai samu ba sakamakon takaddamar da ta kunno kai tsakaninta da iyalan Lungu da jam'iyyarsa ta Patriotic Front, musamman kan yadda za a yi zaman makoki da kuma jana'izarsa. To labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wani jirgi kamfanin ƙasar India mai ɗauke da mutum 242 ya yi hadari a yau da hantsi. Jirgin ya tashi ne daga filin sauka da tashin jirage na Ahmedabad don sauka a filin jirgin Gatwick na birnin London. Jirgin ya faɗa ne a wani yanki da ke kunshe da mutane da ofisoshi a kusa da filin jirgin. Ga dai Ibrahim Malam Cillo ɗauke da ƙarin bayani.
Hadarin ya auku ne jin kaɗan da tashin jirgin mai ɗauke da mutum 244 da suka hada da 'yan ƙasar India guda 169, 'yan Birtaniya 53 da 'yan Portugal guda 7, sai ɗan ƙasar Canada guda ɗaya. Bayanai sun nuna babu wanda ya tsira daga fasinjojin da ke cikin jirgin. Tun farkon faruwar wannan lamari da Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya aika da saƙon alhinin shi ga fasinjojin da iyalansu. Haka shi ma Narendra Modi, Firaministan ƙasar India, ya nuna alhininsa a shafinsa na X zuwa ga ɗaukacin waɗanda abin ya shafa. Jirgin ya faɗa ne a wani yanki da ke kumshe da mutane da ofisoshi a kusa da filin sabka da tashin jirage. Shaidun gani da ido sun shaida ma kamfanin dillalancin labaran AFP cewa an ga jirgin ya nufi wannan yankin ne kafin ya ɓace, sai kuma aka jiyo karan tarwatsewar shi da wani bakin hayaki da ya kare sararin samaniya. Wani da ya ga yadda al'amarin ya faru ya shaida ma AFP cewa ofishinsu na kusa da inda jirgin ya fada. Cikin sauri dai masu aikin agaji suka halarci wannan guri domin ba da taimakon gaggawa. Sai dai zuwa yanzu ba a san iya adadin mutanen da suka rasu ba a wurin da jirgin ya fada.
To a nan kwamitin da ke sanya idanu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zartas da wani ƙuduri da ke yin Allah wadai da rashin mutunta dokokin sarrafa makaman nukiliya da Iran ta yi, kamar yadda wasu majiyoyin diflomasiyya suka shaida wa AFP. Ƙuri'u 19 ne suka amince da ƙudurin da Amurka, Birtaniya da Faransa da kuma Jamus suka gabatar daga cikin 35 ɗin da aka kaɗa. Wannan dai na zuwa ne yayin da wakilan Amurka da na Iran ke shirin gudanar da taro karo na shida kan shirin gwamnatin Tehran na inganta makamashin uranium ranar Lahadi a ƙasar Oman. Yau Alhamis kotu ta fara sauraron shari'a da gwamnatin California ta shigar gabanta kan yadda shugaban Amurka Donald Trump ya yi gaban kansa wajen aikewa da dakarun soji zuwa jihar domin murƙushe masu zanga-zangar adawa da kaman bakin haure. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnan California Gavin Newsom na neman kotu ne ta bayar da odar wucin gadi ta hana sojoji shiga ayyukan 'yan sanda na tabbatar da doka da oda tsakanin farar hula. Shari'ar na zuwa ne a daidai lokacin da zanga-zangar adawa da kaman bakin hauren ta bazu daga Los Angeles zuwa wasu manyan biranen ƙasar ta Amurka da suka hada da Las Vegas da Dallas da Austin da San Antonio da Chicago da Atlanta da kuma Boston. Cikin sanarwar da ta fitar a baya-bayan nan, rundunar sojin Amurka ta ce ƙarin sojoji 'yan kundin bala kimanin 700 za ta baza a titunan birnin Los Angeles a tsakanin yau Alhamis ko kuma gobe Juma'a, domin su taimaka wa dakarun tsaron ƙasa na National Guard kimanin 4,000 wajen aikin tabbatar da doka da oda. Tun Juma'ar makon jiya zanga-zangar adawa da kaman baki ta ɓarke a birnin Los Angeles, abin da ya sanya shugaba Trump girke dakarun na National Guard a ranar Asabar, yayin da kuma a ranar Litinin ya buƙaci ƙara yawan jami'an tsaron da wani adadi na sojojin 'yan kundin bala.
To yayin da ake ci gaba da kai ruwa rana tsakanin masu zanga-zangar adawa da cafke baki da kuma gwamnatin Amurka, ya zuwa yanzu dai 'yan sanda sun kame sama da mutum 400, inda ake hasashen za a samu karuwar adadin mutanen da ke tsare. Wasu sojojin ruwa na Amurka 700 za su kasance akan titunan birnin Los Angeles yau Alhamis zuwa Juma'a domin tallafawa dakaru 4,000 hana fusatattun masu zanga-zanga barnatar da dukiyar gwamnati. Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa an samu raguwar adadin mutanen da aka tilasta wa barin muhallansu a sassan duniya. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta majalisar ta ce akalla mutane miliyan 123,200,000 a duniya aka tilasta wa barin gidajensu a ƙarshen shekarar 2024. Wannan adadi ya ragu zuwa miliyan 122,100 a ƙarshen watan Afrilun 2025, yayin da al'ummar Siriya suka fara komawa gida bayan shekaru da dama suna gudun hijira sakamakon rikicin da ƙasar ta fuskanta na tsawon shekaru. Sai dai hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa wani sabon salo kan yadda tashe-tashen hankula ke faruwa a sassan duniya a halin yanzu zai iya ƙara adadin fiye da na baya. Hukumar ta ce adadin mutanen da yaƙi da tashe-tashen hankula da kuma zalunci ya raba da muhallansu a duniya ya yi yawa, musamman a wannan lokaci da ake samun ƙalubale Wajen tattara kuɗaɗen bayar da agajin jin ƙai.